A'a, yaya jiki, yaya? Ba ku ga a musulunci ba? A musulunci aka ce idan matanka bata da lafiya, idan ka shigo gujinta zaka gaishe ta, ko zaka gaishe ta ko a asibiti, ko zaka gaishe ta a gida. A shari'ar musulunci an faɗa dokoki guda uku, ko ba matanka ba. Dokan farko, haƙƙin musulmi akan musulma, musulma da musulma, haƙƙinta idan bata da lafiya ta je ta gaishe ta. Doka na biyu, idan ta je za ta gaishe ta, in ta je za ta gaishe ta kuma, wato ta gaya mata maganganu masu daɗi, ta ce mata, "Wance, a shaka ciwo a wannan ɗin." Sai ta yi haka, ciwon ya ci ƙarfinta, sai ta yi haka da idonta, ta ce, "Ni kan dai wallahi ciwon nan ba zan tashi ba." Ta ce, "Haba, ga ciwo waɗanda suka fi naki, haba haba, za ki tashi har ki warke ma ki ci gaba da karatun ƙur'anin ki da komai." Ai wannan babu, wannan doka ne. In ka je gaida mara lafiya, ka yi encouraging nashi, wato ka ƙarfafa shi. Amma kada mutum ya zo yana cewa, "Ni kan dai ba zan tashi ba," ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi ba za ta tashi ba." Allah kira mai mutuwan, mai ciwon, mai jinya za ta tsorita. Ba a so mai jinya ya ka tsoritar da shi. Ina fata an gane. A dokan musulunci, idan mutum na jinya, in kun san baku da dauriya, kar ku shiga kan shi, saboda za ku bashi zai firgita. In ta ce mai jinya tana kwance, sai ta ce, "Kalli inda na rame na lalace, yanzu ba zan tashi ba." Ni ka ta ce, "Haba haba, ga wance ga wane, ni ma ai na rashin lafiyar na warke, haba, ai wannan ba komai, haba, wannan jiki na ai ka fara ne na jiki, Allah ke dai Allah ya miki lafiya." Sai ki mata ka sai da ƙarfi. Amma ke kin je gaishe ta, ita ba ta yi kuka ba, ke kina kuka. Wata ba da ta je kawai ta je gaishe da mara lafiya, da ta ga inda take, halin da take ciki, ka san akwai mutum na rashin lafiya wani baya iya juya kansa, ko ba ka ba? To in ta yi haka da ido, ta ce, "Wance, ya yi jiki?" Sai ta yi haka da ido, sai ka ga wannan ta fara kuka shar shar shar. Ba yin haka, sai ki fita gefe. Shi yasa likitoci suke gaya muku cewa in mutum na nan ana son ya zama yana samun hutu, ba a son mutane masu cucurundo suna kallo. Kuma laifi ne an ka je gaishe da mara lafiya, ka dawo cikin musulmai ka ce, "Kai wance, a wance kan ba za ta tashi ba, ciwon ta na, a wance kan ta mutu, a wance kan ina, a wance jikin nan inda na gani, jikin nan ba na tashi ba ne." Ba a faɗa, shiru ake yi. Abu na uku, idan akwai yadda sosai tsakaninku da wanda kika je gaishe ta, shari'ar musulunci an yadda ki taba jikinta, ki taba jikinta, ki kama ta, ki mata addu'a. Amma saboda canjin zamani, in kika taba jikinta, in kika je wajen mutanen da ba su da addini akwai camfi, in kika taba ta, in ta mutu a take kuma lokaci sai a ce ai maiya ne ta zo, balle kin dan baba ta dan ci goronta tana dan haka.